Musulunci bayan Allah kuma sani addini ne da ya haɗe komai, babu inda za ka ce babu musulunci. Kaga musulunci ya yi magana a halin mutum tare da Ubangijinsa, mahaliccinsa Allah Tabaraka wa ta'ala, kana ma kenan. Musulunci ya magana tsakaninka da Allah, ya yi bayani kaf yadda ya kamata ka kasance tsakaninka da Allah. Musulunci ya yi bayani yadda ya kamata ka kasance a cikin society ɗinka, mujtama ɗinka, cikin al'ummar da kake, tsuke abun cikin yadda ya kamata ka rayu a Tudun Wada. Musulunci ya yi bayani. Ya yi bayani yadda ya kamata ka rayu tare da iyalanka. Ya yi bayani yadda ya kamata ka yi rayuwa tsakaninka da maƙwabtanka. Ya yi bayani yadda ya kamata ka yi rayuwa da danginka. Ya yi bayani yadda ya kamata ka yi rayuwa tsakaninka da abokanka, abokai na zumunci, abokai na abokantaka na aminci, ko abokai na abokan hulɗa. Ya yi bayani yadda ya kamata ka yi hatta waɗannan maƙiyanka ne, wannan ba musulmai ba. Ba fa addinin musulunci kawai ya taƙaita akan yin sallah kawai ba ne. Kai musulunci ba bai taƙaita akan yin azumi kawai ba. Musulunci bai taƙaita akan zakka ko sadaka kawai ba. Musulunci ba ba taƙaita akan aikin haji kawai ba. Musulunci ba ba taƙaita akan tasbihi da la ilaha illallah kawai ba. Musulunci bai taƙaita kawai akan karanta alqur'ani kawai ba. Musulunci bai taƙaita akan kowace irin ibada ta dukiya ko ta gangar jiki kaɗai ba. A'a, musulunci ba haka yake ba. Musulunci ca dubban umarnin da Allah ya ce ka bi musulunci ka yi musulunci ne. Abin duk hannuwa daga duk abin da Allah ya ce ka hannu musulunci ne. Barin zunubi musulunci ne, da'a ne ga Allah. Kai ƙaunaci wani dan Allah, ka so dan Allah, ko da so irin na mai gida a siyasa ko irin na siyasa ko irin wanda zaka zaɓa, kai irin wannan san dan Allah musulunci da'a ce, musulunci ne. Ki dan Allah zaka kiwa ne dan Allah ta da ko gaban Allah aka je gobe kana da bayan da zaka ce ga dalilin yasa ban zaɓuwa na ba, dan shi yasa na ki shi na ki zaɓarsa. Kai dan Allah da'a ce. Nisantar zalunci al'umma da'a ne. Girmama mutuncin mutane da'a ne. Nisanta haƙoƙin mutane da'a ce. Kiyaye zub da jininsu da'a ne. Kiyaye taɓa dukiyarsu da'a ne. Kiyaye mutuncinsu, tsare mutuncinsu da'a ne. Kamewa daga dukkan cutar da baki ɗayan musulmai aikin ibada ne, musulunci ne, da'a ce. Kai kamewa daga cutar da wanda ma ba musulmi ba da'a ne, ba gaira ba sabab. Shine a dunkule manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da mu ittaqillaha haythu ma kunta. Ka bi tsoron Allah, ka bi yadda Allah musulunci ya ce a duk inda kake, duk inda kake a rayuwarka, ba sai a masallaci ba. Duk inda kake, a kasuwa ne, a gun aiki ne, a siyasa ne, a gona ne, a ofis ne, kana kuɗuba ne, kana sauraron kuɗuba ne, ko ina ka ji tsoron Allah. Kana ban ɗaki, kana tuƙa mota, kana tasha, kana asibiti, ko kana kan gadon asibiti baka da lafiya, ya kamata ka yi. Su likitoci da sauran masu duba masu jiya ya kamata su maka. Din musulunci ne. Ku tsaya dai ku ji bayan Allah. Ina wa'aztar kaina tare da ku da waɗannan hadisai da za su zo. Dukkan su kuma za mu ji suna magana ne akan kiyayar mutunta musulmi da kiyayar cin zalinsa ko kuma keta haddinsa. Hadisin dai da muka yi magana akai shine al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Hadisin Bukhari ne. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce musulmi fa shine wanda duk addin nan a ismul mausul ne, gaba ɗayan duk musulmin duniya suka kuɓuta daga sharrin harshenka da sharrin hannunka, sannan ka zama cikakken musulmi. Duk musulmin duniya, al musulmi wannan al ɗin tano, duk musulmin duniya sai sun kuɓuta daga sharrin hannunka baka cutar da su, sun kuɓuta daga sharrin harshenka baka cutar da su, sannan in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ka zama cikakken musulmi. Ballanta ne musulmin Tudun Wada wanda mun ji duk ƴan uwa ne. Ko musulmin a America yake ko a China ko a Enugu, sai ya kuɓuta daga sharrinka na harshe ko na hannu, sannan ka zama cikakken musulmi. Balle musulmin da kuke gari ɗaya, kila ba da zumunci, ba magana maƙwabtaka ake ba.